Bunƙasa ko kuma ƙarfafa alaƙa da take tsakanin masu shirya fina-finai na ƙasar Nijeriya da kuma jamhuriyar Nijar, a makon da ya gabata an asasa wani kamfani mai suna Niger Nigeria Film Production da wata daga cikin masu wannan sana'a, Zara Umaru, ta ƙirƙiro, wanda zai riƙa haɗa 'yan wasan na ƙasashen guda biyu domin shirya film guda. To kowane dalili ne ya kai ta girka wannan kamfani, har ma kuma ta buƙaci 'yan Najeriya su shigo a cikin wannan aiki a yi da su?
Guri na gaskiya ya zamana a ce wannan jiha ta mu ta Damagaram da ma ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya sun kai matsayin da duk wasu ƙasashe irin makwabtan Najeriya suka kai a wannan ɓangaren da sauran ƙasashe inda da ake harkar fim. Wannan shine babban buri na a cikin wannan kamfani.
Shi ko Malam Mahmud Abdulsalam, ɗaya daga cikin shahararren mawaƙan ƙasar jamhuriyar Nijar da ya wakilci ministan al'adu da kuma yawon buɗe a wajen wannan babban biki, jinjina ya ga mata da suka tashi sosai a cikin wannan aiki kuma suke abin a zo a gani.
Gaskiya sinima ta kawo kallo. To a gaskiya yau mata sun fi jagoranci ta fannin sinima. Yanzu abin da zan fata, sai kowa ya kawo ganuwar shi da kuma nashi ƙaramin ƙoƙari, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da wani suka fito daga Najeriya, da wani suka fito daga Nijar in ma, to Allah saka muku da alheri.
An gayyato baƙi kama daga 'yan wasa zuwa shugabanninsu na ƙasashen guda biyu. Ado Ahmad Gidan da Biyu shine shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai reshen Kano, yabawa ya da wannan yunkuri da aka yi.
Alhamdulillah, mun gode Allah da aka samu mace guda ta yi wannan ƙoƙari na ta kafa kamfani Nijar Najeriya, kuma har ta ɗebo mutanen Nijar ta zo ta shirya da na Najeriya, ta shirya fim mai suna 'Yanci. Kuma ga mu a yau mun zo za a yi bikin buɗe ofishinta da kuma gabatar da wani ɓangare daga cikin wannan fim. Da wani abu ne jin daɗi, musamman a ce mace ta yi wannan ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kasancewa ta sabon shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai na Najeriya reshen jihar Kano, wato MOPPAN, abin farin ciki na ne, abin jin daɗi na ne cewa ga wata wadda ta zo guri na ta nemi shawara. Sannan kuma muna da yarjejeniya da ANFAC, wato ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa ta Nijar, da mu MOPPAN na jihar Kano mun sanya hannu aiki na shekara 10 don taimakawa na masana'anta. Kuma ga ta wannan daga Damagaran, kuma mace na haka ta zo a daidai, kuma insha Allah muna ga za ta cimma nasara bi iznillahi ta'ala.
Duba da yadda 'yan wasan da shugabanninsu da kuma daraktoci ka har ma zuwa malaman da ke koyar da fina-finai a cikin jami'o'i na ƙasashen guda biyu suka rungumi tsarin aiki tare, shine yasa gwamnan jihar Damagaram Laula Ahmadu Madugu bayyana gamsuwa sannan kuma da jan hankali kamar haka.
Kun ji an ce Nijar Najeriya kenan, na dai za a ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙasarmu ta Nijar kuma da ta Najeriya. Kuma kun san kuma harka ta fina-finai abu ne wanda ake yayi yanzu, kuma wanda gashi Allah ya sa nan matasa na ƙasarmu suna nan ga runguma shi. Kenan abu ne wanda ya ƙara kawo tattalin arziki na ƙasarmu gaba ɗaya haɓaka, kuma saboda yaranmu za su samu aikin yi a cikin wannan abubuwan. Kuma wata hanya ce wadda za a bi saboda a jawo hankalin mutane bisa ga wasu ɗabi'u waɗanda ba na kirki ba. Kenan abu ne wanda zai taimakawa jama'a, maza da mata, kowa ya gyara zaman shi.
An samu halartar manyan jaruman fina-finai da suka yi suna sosai, Adamar Kame ta shirin Daɗin Kowa, Hadiza Kabara da Asma'u Sani, dukansu wanda suka yi fice a wajen wannan aiki. A nan ne ma Asma'u Sanin ta ba da shawara ga wadda ta asasa wannan kamfani.
Duk wadda take so ta shiga wannan harka ta tabbatar cewa iyayenta suna da masaniya. Kuma ita Zara, ina jan kunnanta, duk lokacin da aka ce wani ya zo ya ce mata zai shiga harkar nan, tunda yanzu tunda aka ga haka daga wasu garuruwan ma za a iya tahowa direct a ce bari in tafi Damagaram, ai ga inda aka yi taro aka yi kaza ka buɗe kamfani, bari in je. To ta tabbatar duk wanda ya zo ya ce zai shiga, musamman ya mace, ta tsayin daka ta tabbatar ta ga iyayenta, ta tabbatar suna so. Idan kuma ba ta yi haka ba, to za ta ja kanta matsala.
Bayan ƙaddamar da kamfanin, an saka film na farko da wannan kamfani ya yi mai suna 'Yanci a wajen taron da kuma garin Murya, inda kuma a bisa dukkanin alamu ya gamsar da jama'a.